Kan abin da ya faru a hilin jirgi mai lamba 401 na Tawa a kan al'amarin da ya gudana a ranar Lahadi wayewar garin Litinin 9 ga watan 3 shekarar 2026, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Tawa ya kai ziyara gani da ido da shi da tawagar shi a ranar ta yau Litinin da sanyin safiya domin tabbatar ma da kansu yadda al'amarin ya gudana. Al'amari ne mai matuƙar mahimmanci wanda ya kamata mu tsaya mu fahimce shi, wato hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai lokacin da suka so su rikita hilin jirgi, musamman ma akan wannan tsari da ake ciki na kakkaɓe duk wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a faɗin ƙasa. Jami'an tsaro da gwamna su ne suka yi tafiya, wato manyan jami'ai kenan, suka yi tafiya kai tsaye domin suka yanda al'amarin ya gudana da kuma gaskiyar batu akan jita-jita da aka ringa yaɗawa. Kamar yadda muka sani, da misalin ƙarfe 3 na dare ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka zo a saman babura domin rikita al'amari da lissafe-lissafe na tsari na hilin jirgi, wato mai lamba 401 na garin na Tawa. A cikin ikon Allah al'amari ya tafi yadda aka tsara, ko kuma jami'an tsaro sun nuna ƙwarewa akan abin da ya shafi tabbatar da tsaro da daƙile ko da irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, kamar yadda gwamna ya tabbatar. Ya ce al'amari ne wanda ya tafi wato cikin yanayi na tsari da kuma tabbatar da san ƙasa da kishi da jajircewa wanda jami'ai da al'ummar garin Tawa suka nuna a wannan al'amari. Duk da kasantuwa al'amarin ya faru ne da daddare, amma jami'ai sun nuna ƙwarewa, sun zo wato sun nuna abu, sun tafiyar da abu yadda ya kamata, kuma al'ummar gari sun ba da gudummawa 100% wajen daƙile wannan abu cikin ƙanƙanin lokaci. Ya bayyana cewa an kama mutane da dama a wannan al'amari, wato wanda ake zargin su da aikata wannan aiki, wato wanda suka kawo hari, an kama wasu da ransu, haka zalika an fatattaki wasu wanda aka bi su. A taƙaice dai bai bayyana adadin mutanen da aka kama ko wato mutanen da aka ga bayan su ba. Ya bayyana cewa jami'an tsaro ba a samu rashin rai ko ɗaya ba, sai dai kuma wani daga cikin jami'ai ya ji ciwo kamar yadda aka bayyana a labarin. Kuma alhamdulillahi abu yana tafiya yadda ya kamata kamar yadda gwamna ya tabbatar. Akan abin da ya shafi shige da fice, wato hilin jirgi yana nan cikin tsari na musamman, al'amari na tafiya, wato al'amari yana tafiya babban birni ko garin Tawa yadda ya kamata kamar yadda aka saba. Haka zalika shi kan shi wato hilin jirgi ana tafiyar da abubuwa yadda ya kamata. Hilin jirgi yana cikin ƙoshin lafiya, yanayin tsari na tsaro da zaman lafiya ba tare da kowace irin barazana ba. Wani yana nuni da irin aiki da jajircewa da jami'an tsaro suka yi. Wato a taƙaice dai wannan ziyara ce ta gani da ido da kuma kawo sako na musamman bisa aiki na musamman da jami'an tsaro suka yi wajen tabbatar da wannan abu, wato godiyar shi a matsayin shi na gwamnan jihar Maradi da kuma godiyar shugaban ƙasa mai daraja Janar Darmi Abdulrahman Tchiani kai tsaye bisa irin namijin ƙoƙarin da tawagar ta FDA suka yi wajen daƙile wannan hari. Haka zalika ya shinshina ma jami'ai wato na fararen hula ko kuma aikin da fararen hula suka yi na ba da haɗin kai wajen tabbatar da daƙile wannan barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a Tawa. Wannan abu ya tabbatar da cewa al'ummar garin Tawa a shirye suke su ba da kowace irin gudunmawa wajen ganin cewa ƙasar Nijar ta zauna lafiya kuma a daƙile kowace irin barazana. Kowa ya sani da jihar Tawa tana daga cikin jihohi da suke fuskantar barazana na hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma ƙananan garuruwa wanda suke kewaye, kasantuwar cewa tana da iyaka da wasu ƙasashe wanda ake fama da makamanci ko matsananci na rashin tsaro a cikinsu. Wannan ya sanya, kamar yadda masu iya magana suka ce, zama da masaidin kanwa ko maɗaukin kanwa dole ne ka samu bulbuɗi. Jami'an tsaron, wato gwamnan ya yaba da ƙwarewa da yadda jami'an suka gudanar da aikin su na musamman, wato duk da kasantuwar al'amari ya gudana cikin dare, amma jami'an tsaro sun nuna ƙwarewarsu yadda ya kamata, kuma alhamdulillahi wannan abu an gwada shi ko kuma an tafiyar da shi yadda ya kamata. Jami'an tsaro sun yi abin da ya kamata kuma alhamdulillahi. Wannan su ne kaɗan daga cikin mutanen da aka kama da hannu dumu-dumu, wanda aka kama su da layu wanda suke amfani da su wajen cewa wai za su ba su sa'a ko wani abu dai harka dai na shirka da sauransu, da kuɗaɗe da wasu saluloli, haka zalika da ababen hawa wanda aka kama wajen su mutane ko mahara wanda suka so su tayar da zaune tsaye, wato ba gaira ba dalili suka zo suka hari a hilin jirgi, amma alhamdulillahi Allah mai kowa mai komai ya ba jami'an tsaro nasara. Hilin jirgi yana buɗe kuma cikin tsari na tsaro yadda ya kamata. Haka zalika mambobi na gwamnatin CNSP su ma sun tafiyar da abu yadda ya kamata ko kuma sun zo sun ga yadda al'amari yake gudana. Wannan abu ya nuna cewa al'umma ko mambobi na CNSP suna tafiyar da abu yadda ya kamata ko kuma suna yin tsari na nuna kishin ƙasa da kuma tabbatar da san ƙasa. Wannan su ne kaɗan daga cikin wanda suka ji, wato wannan shine ɗaya daga cikin wanda suka ji mu a wannan hari da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka kawo. Haka zalika an ziyarce shi domin ƙarfafa gwiwa da kuma fatan Allah ya bashi lafiya a wannan abu.